Bayan da mutane suka yi wa gwamnan jihar Kano ca, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a dangane da waɗansu maganganu da ya yi wanda suka tunzura shugaban hukumar Hisban jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ta kai ta kawo ga ya ajiye kujerar tasa a yanzu haka. Wanda bayan da ya ajiye kujerar tasa, mutane suka fara ganin beken gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, daga ɓangaren da yake da farin jini ya fara zama ɓangaren da yake da baƙin jini. Hakikanin gaskiya, wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da irin yanayin kwalitin da Abba yake da shi a cikin jihar Kano, amma hakan bai sa mutane sun ɗan ɗaga mai ƙafa a dangane da maganar addini ba. Hakika idan ana maganar addini, ya wuce komai. Akan haka mutane suka nuna fushinsu haɗe da ɓacin ransu a dangane da irin abubuwan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗa a dangane da kalamansa wanda suka yi a yunkurin tunzura shi kansa Aminu Ibrahim Daurawan ya ɗau wani mummunan mataki na ajiye muƙamin nasa. Wanda a daidai lokacin da shi kansa Malam Aminu Ibrahim Daurawa ke ƙoƙarin ajiye muƙamin nasa, ya yi waɗansu maganganu waɗanda maganganun su ne suka zama bulaliya waɗanda suka zane zuciyoyin mutane, wanda har mutanen suke ganin daidai da kuma cancantar Malam Aminu Ibrahim Daurawan ya ci gaba da gudanar da ita kanta kujerar tasa da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya basa ta shugaban hukumar Hisba. Wanda a daidai lokacin da yake ƙoƙarin sauke kujerar tasa ya bayyana ya ce, "A yanzu haka ina nan jihar Kaduna wajen da nake ƙoƙarin ganin cewa an tabbatar da zaman lafiya da kuma yanayin yadda za a yi a shawo kan waɗansu matsalolika da suka shafi jihar Kano a ɓangaren taɓarɓarewar mutane waɗanda suke wasa da addinin namu na Musulunci, haka zalika suke wasa da al'adar tamu ta Hausawa." Wanda yake cewa yanzu haka muna kan tabbatar da cewa dukkanin wani wanda zai aure sai an gwaji tsakaninsa da wacce zai aura, kuma shi ma sai an gwada su, sai an gwada ta ita ma, wajen ganin cewa an samar da ingantattun zuri'o'i na gari. Haka zalika an yi aure ba tare da wasuwasi akan cewa wane lafiya lau yake ko kuma ba lafiya lau yake ba, ko kuma wane ya taɓa yin abin da ba daidai ba ko kuma bai taɓa yi ba. Ma'ana dai Daurawa yana so ya nuna mutane cewa ajiyan a lokacin da abin zai faru yana daidai wajen da yake ganin cewa yana neman wa jihar Kano ci gaba ta ɓangaren lalacewar da mutane suke yi barkatai, wanda shi kuma a matsayinsa na shugaban hukumar Hisba mai kula da wannan nauyi yana kansa, to dole ne yake ƙoƙarin sauke nauyin. Amma sai ya jiyo maganganun Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda a nan take ya ajiye muƙamin nasa. Wayannan kalamai na Aminu Ibrahim Daurawa su ne suka yi matuƙar muhimmanci wajen ganin cewa sun zane zuciyoyin mutane, ta yadda suka ga cewa me yasa mutum mai fafutukar gyara a jihar Kano za a yi mai wannan wulakancin da cin mutunci. Wanda nan take Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara janye kalamansa a dangane da su kansu Hisba ɗin. Wanda a yanzu haka dai ana nan ana ƙoƙari wajen ganin cewa Aminu Ibrahim Daurawa ya dawo ya ci gaba da jagorantar wannan kujera tasa a cikin jihar ta Kano. To masu sauraron mu ne da kullum, shi menene abin da za ku iya bayyana mana a comment section?